Turƙashi, Malam Usman Albayyan ya fusata kan abin da aka yi wa Sultan JGN. Baban nan ya yi kace-kace da Zara Diamond. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa wannan shahararren malamin nan, wato Malam Usman Albayyan, ya fusata kan abubuwan da ake yi wa wannan shahararren mai ba da labarun nan, wato Sultan JGN, inda kowa dai ya sani fa an ƙwamushe Sultan JGN, inda har ta kai ta kawo matasan Najeriya, ko kuma dai in ce matasan masana'antar TikTok, musamman ma 'yan Kano, sun fito sun yi zanga-zanga a jiya. To akan hakan ne dai Malam Usman Albayyan fa ya fito shi ma ya tofa albarkacin bakinsa, inda ya ce fa gaskiya waɗannan abubuwa da aka yi wa Sultan, sabida shi fa Sultan bai san laifin da ya ba, sannan ma ko da Sultan ya yi laifi ai bai kamata a zo a ƙwamushe shi ba, dole sai ya san laifinsa, amma haka kawai aka zo aka kama shi har gida. Sannan fa malam ya ƙara kira ga hukumar DSS da ke gaggawar sakinsa, domin ko fa su kansu ba su san ai laifin da Sultan ya yi ba. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Wani matashi da ke yada manufofi da labarai a kafafen yada labari na zamani mai suna Sultan ya fi yada labarukansa a shafin kafar yada labarai ta media ta TikTok, duk da cewa yana da followers kuma yana da ƙarfi, saƙon shi yana kaiwa ko ina a kafafen yada labarai. Ya yi wani abu da Allahu a'lam, ba kare shi za mu yi a kai ba, wanda wasu suka ɗauka suka siffanta abin da cewa ya yi ne ga shugaban ƙasa, cewa bai da lafiya ko kuma ya mutu, wanda a juyar dai da asalin abin da program ɗin da ya gabatar daban, abin da aka canza daban. Wannan ya zama dalilin DSS suka kama shi kuma aka yanke masa hukunci bayan an kawo shi Abuja daga Kano, aka yanke masa hukuncin gidan yari. Yanzu haka dai yana gidan prison da ke Keffi. Shi wannan bawan Allah Sultan, in ka bibiyi shafinsa ma za ka ga bai fiye shiga abubuwan da suka shafi rikici ko suka shafi wato ainihin taɓa mutuncin mutane ba, sai dai kawai jarabawa ta yau da kullum. Muna roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala ya yi masa mafita akan halin da yake ciki. Sannan kuma muna a turawa da saƙo na nasiha ga su shugabanni da suke irin wannan laifin da bai taka kara ya kama karya ba, sai a kama mutum a ɗaure, a je har gidansa a ɗauko shi. Mu abin da yake babu mamaki shine ana iya kama masu laifi irin wannan ƙananan laifi, amma ga masu kashe mutane, ga masu tara mutane a titi, a hanya, a gidaje, amma su ba a iya kama su. Mu shi abin da yake ba mamaki. Ka kaddala yanzu Sultan mai laifi ne, kuma yanda yake kafar TikTok ɗin nan da kafar media, haka duk 'yan ta'addan nan suke kafafen yaɗa labarai, suke kafafen social media, amma su ba a iya kama su, amma shi kuma ana iya kama mai laifi wanda yake a gida. Kaga kenan kamar wanda ke son zaman lafiya ma shi ake so a harzuka, waɗanda su kuma kullum ma rashin zaman lafiyan shi suke nema, su kuma suna nan sun samu gindin zama. Wannan shi ke ba mu mamaki. Shugabanni, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Daga duniya ba sai Kaduna ba ne, daga duniya sai lahira. Kuma wannan abin da kuke yi za a kuma zaunawa a buɗe shi a gaban Allah. Alƙiyama gaskiya ce, mutuwa gaskiya ce, kuma hisabi gaskiya ne, kuma mayar da haƙƙin wanda azalinta gaskiya ne. Ku ji tsoron Allah. Mulki da Allah ya ba ku dama ce. Wasu yau suna nan sun yi mulkin kamar ba za su bari ba, suna nan da ransu ba su mutu ba, amma yau ba kowa ba ne su. A gidansu ma ba sa iya ba da umarni a bi, balantane a ƙasa, balantane a jiha. Ai ku ji tsoron Allah. In Allah ya ruwa ka jami'in tsaro ne kai ɗan sanda, ko jami'in tsaro ne kai na soja, ko jami'in tsaro ne na DSS, ko jami'in tsaro na kaza, Ka sani kai wakilin al'umma ne kuma wakilin Allah ne. Allah yana sa ido a kanka. Kar a yi amfani da kai a cutar da al'umma. Kar a yi amfani da kai a cutar da ɗan adam. Walaƙad karramna bani adam. Ku ji tsoron Allah. Mulki da muƙamin da ake baku yana da lokaci. Wallahi ko dai ya ƙare ya baku ko ku ƙare ku bar shi. Amma ta ga manyan masu laifi ba a iya zuwa a kama su sai ƙanana. In dan ya yi bidiyo, ko da gaske ma shugaban ƙasan ya yi wa bidiyo ya ce bai da lafiya, ƙarya ne? Duk Najeriya wa yake da lafiya? In ya ce Bola Tinubu bai da lafiya, ƙarya yi? Ai ba ƙarya yi ba. Wa yake da lafiya yanzu? Shi dama tun kan ya hau bai da lafiya, har yanzu bai da lafiya. Ko matar shi ta san bai da lafiya. Walanta ne wani. Ni ban ma ga dalilin a ce wai ba shi Sultan yayi bidiyon ba. In ma shi yayi bidiyon sai me? Ya kai a kama shi? Ka kaddara ma shi yayi bidiyon, ya yi bidiyo ya ce shugaban kasa bai da lafiya, to sai me? Sai a kama mutum a kai gidan yari? Ni ban ga dalilin ma a ce wai ba shi yi bidiyon ba, shi yayi, sai me? Bai da lafiya an faɗa.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine baban nan ya yi kace-kace da Zara Diamond. Bayan ɓullar na faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, sannan kuma shahararren ɗan Kannywood, wato baban nan ya fito ya yi kace-kace da wannan shahararriyar 'yar Kannywood ɗin nan, wato Zara Diamond, sannan kuma mai gudanar da podcast tare da Maryam Labari na. Baban nan fa ya fito ya yi magana ne akan abubuwan da yake faruwa da Zara Diamond, sannan fa ya ƙara la'akari da cewar fa shi fa dama yana tunanin cewar fa Maryam Labari na dole akwai waɗanda suke ziga ta take wannan fitsara a TikTok. To fa ya tsaya ya yi nazari, ya duba, ya gani, ya tace, sannan kuma ya gano cewar fa Zara Diamond ce take ƙara tunzura Maryam Labari na take wani iskanci ma a TikTok. Amma in dai ba haka ba, ai ba yarinya da ta isa ta zo ta dinga irin wannan abubuwa, musamman ma ta dinga taɓa al'ada, musamman ma ta aure. To akan hakan ne dai baban nan fa ya fito ya yi kace-kace da su, inda ya ce gaskiya ya kamata ma hukumar jihar Kano ta kama ta ta hukunta ta, ko kuma dai ta kama su gaba ɗayansu ta hukunta su. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idan ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Maganan gender roles a matsayin aure, a cikin aure, ni gaskiya ba na tunanin, kin san mun fi amfani da tradition akan religion. Yawa, sabida babu inda aka ce mace ta dinga wanke-wanke.
Gaskiya.
Babu. Babu inda aka ce mace.
Kika faɗa har dukanki za su iya yi.
Ai ba maganan duka bane.
Feminist za su ce.
I am not a fan. I can be at some point. No, I can be. Saboda ni gaskiya ina goyon bayan mata sosai.
No, this is true.
No, I can be at some point.
That's what they're saying.
Amma I am not a feminist in a bad way. Kin gane? I am not a feminist in a bad way. Kin gane? So kamar yanzu idan ka ce min idan na aure ki zaki min wanke wanke, I'm never going to marry you. Ni zan maka aure. I mean, ni zan maka wanke wanke ne
A matsayin kyautatawa.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Na sake dawowa a game da batun wannan wayannan marasa kunyan. Diamond kike ko? Ke Diamond, ni sai daga baya da na sake kallon bidiyon ma tukunna na tabbatar da cewa ku kuke ziga ta take wannan haukar. To ke Diamond, ki ji da gumi da yake fitowa hammatanki mana. Kullum duk lokacin da aka nuna ki hammatanki da zufa, iya wannan ma ya kamata ki je ki nemi magani na zufan hammata tukunna. Yawwa, ke kuma Maryam Labari na kike ko? Anya yarinyar na ba ta da taɓin hankali kuwa? Anya, anya wannan yarinyar a sun zauna, kun san zan faɗi wannan maganar ba wai don cin fuska ko cin mutunci ba, wallahi. Kawai zan faɗa ne domin ta san cewa mun san ciki da bai ɗinta, mun san wace ce ita, mun san iyayenta, sannan a yadda take kai wato ba jama'a, wannan yarinyar sun zauna a wani gida a Kaduna, gidan haya a nan Makera, Gambara kenan, wata unguwa Gambara a Kaduna, Makera. So gida ne gidan sama, upstairs ne, gidan haya wanda da iyayenta suke zama a nan da mahaifiyarta. Babanta driver ne, Kamar yadda na faɗa wancan bidiyo, na ce babanta direba ne a Abuja, ina jin school bus yake ja. To ke da mahaifinki driver, mahaifiyarki kuna squatting a gidan haya, gidan ma yana yoyo duk damuna, gidan nan yana yoyo. Kafin Allah ya sa kika zo kika shiga harkar fim, kai ko mana ta da shiru su, kafin Allah ya sa kika zo kika shiga harkar fim kika saya muku gida. Ke yanzu ba za ki ji da ba za ki yi tunanin talaucin da da kuke ciki ba a rayuwarku? Ke fa 'yar talakawa ce fa gaba da baya, amma ki fito kina irin waɗannan maganganun saboda marasa kunya, marasa kunya aka tara. Sannan kuma akwai wanda ɗazu ya kira ni, billahi allazi la ilaha illa huwa, jama'a, daga France, ƙasar France ya kira ni. Wallahi Hausarsa ma wani iri. Wallahi ya kira ni ya ce wallahi sakamakon bidiyon da Maryam Labari Na ta yi, akwai uncle ɗinsa shi ma ya saki matarsa. Wato kun san wani abu ne, wannan hira da wayannan suke yi, kuna ganin kamar wasa. Ina kira ga manya manyan malamai da 'yan ƙasa da kuma celebrities manya akan su shigal al'amarin wayannan. In ba haka ba, wallahi za su rugurguza tarbiyyar mutane. Wallahi abin da yasa matan aure, ni abin da na observing, abin da yasa suke amfani da abubuwan irin wayannan, kun ga yanzu kamar ita Maryam Labari Na ɗin nan, a cikin Labari Na ai tana fitowa a mutuniyar kirki, a innocent. To in dai tana fitowa a mutuniyar kirki a cikin shirin Labari Na, wasu suna ɗaukan fim gaskiya ne. Yanzu yadda take fitowa a mutuniyar kirki a cikin Labari Na, wallahi wasu suna ɗauka halinta haka ne, ɗabi'unta haka ne, ita mutuniyar kirki ce. To idan ta fito ta irin wannan maganganu cewa ita wanke-wanke ba za ta yi wa miji ba, ko kuma idan ta yi kaza, wannan maganganu, to wasu ɗauka za su yi ai gaskiya ne, tunda ai a fim tana fitowa mutuniyar kirki. Mentality kenan. Kun san ba kowa ne fa yake da ilimi da hankali ba, tunda wasu matan wallahi wata ana aurar da wasu matan a shekara 13, 14, kun ga ba su, wato ba su da ilimin boko da na zamani da na addini, to ba za su gane irin wayannan ba. To a gurguje, kar na cika ku da surutu, wasu matan kamar yadda take fitowa a mutuniyar kirki ita Maryam Labari Na, haka suke ɗauka da gaske ma, kamar yadda ta fito ta yi wannan maganan, ita ba za ta yi wa mijinta wanke-wanke ba, ita kaza kaza, to sai su ɗauki maganar saboda suna ganin ta a mutuniyar kirki a fim. To a ɗauki mataki akan wayannan, da wannan mai gumin hammata da kuma ita Maryam Labari Na wannan ɗin da kuma sauran 'yan matan. Wallahi idan ba haka ba za mu shiga lamarin nan, saboda da wannan mutane biyu ne suka kira ni suka ce an yi saki sakamakon wannan hira da wayannan suke yi ta banza da ta wofi. Daga ƙarshe zan dawo kan wannan director Aminu Saira. Aminu Saira, ka sani idan kai ka kawo yarinyar nan harkar fim, in ma ba kai bane, amma kai ka sa ta a fim ɗin da har ta shahara, har ake ganin mutuniyar kirki ce, kamar yadda ta fito yanzu take nuna wa matan aure ba da'a bace ba, ba girmamawa bane su dinga wanke-wanke suna girmama mazajensu. To ka sani, na rantse da Allah, duk abin da wannan yarinyar take yi na barna, kai ma akwai interest ɗinka, akwai rabanka, akwai kasanka da Allah zai cire ya baka. Wannan Allah ne faɗa. Idan kai alkhairi zaka gani, idan kai sabanin haka zaka gani. Abin da yasa Aminu Saira Allah zai kama ka shine, ai kana gani yanzu tana yi, ba mamaki baka dakatar da ita ba. Da ka dakatar da ita, tunda kwanakin baya can kusan shekara ta fito ta yi wani rashin kunya similar makamancin irin wannan, yanzu ma ta sake yi, kuma kai ne ka sa ta fim ɗin da duniya ta santa. Ko ba ta tausayin iyayenta, babanta direba ne, mahaifiyarta ga ta nan tana karma karma, duk ba ta tausayin wannan. Na rantse da Allah, kafin a kira ni a gaya min labarin wannan baiwar Allah, wallahi na ɗauka ubanta wani former governor ne, ko kuma babanta wani ambassador ne, ko wani tsohon shugaban ƙasa. Ashe ita ma 'yar Malam Shehu ce, 'yar uwarmu. To kan na cika ku da surutu, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya fito social media yayi abin da ba daidai ba, to ya sani mu kuma muna nan, mu ma za mu fito mu nuna mar ba daidai yayi ba. Haka wanda ya fito yayi daidai, shi ma za mu fito mu ce yayi daidai. Idan kuma baka so a fito media in kai kuskure a faɗa ma, to kar ka shigo media, ka je ka yi rayuwarka ta gaskiya da gaskiya, tunda rayuwar gaskiya daban, rayuwar media daban ce. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarin, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa Malam Usman Albayyan ya fusata akan abin da ake yi wa Sultan JGN bayan bullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren malamin nan dan jihar Abuja Inda ya fito ya yi magana akan ƙwamushe Sultan JGN, inda a taƙaice dai a satin da ya gabata an samu hukumar DSS inda ta je har gida ta ƙwamuso Sultan JGN. To akan hakan ne dai shi ma Malam Usman Albayyan ya fito yake magana akan cewar gaskiya wannan abu ba da aka wa Sultan JGN, shi kan shi Sultan ɗin fa bai san laifin da ya ba, amma haka kawai aka zo aka ƙwamushe shi har gida. To don haka fa wannan abu ba zai yiwu ba. Da haka ne ko kuma dai da wannan yake lokan alfarma da dan Allah hukumar DSS fa ta dinga yin adalci, cewar wannan malami. Sannan kun ji cewa baban nan ya yi kaca-kaca da Zara Diamond bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato baban nan ya fito ya yi kaca-kaca da wannan shahararriyar Kannywood ɗin nan, wato Zahra Diamond, inda ya yi la'akari ko kuma dai ya zauna ya yi tunani ya ga wannan bidiyo da yake ta yawo a social media na Maryam Labari Na, inda Maryam Labari Na ta ke ikirarin cewar fa ita ba za ta yi wa mijinta girki ba, sannan kuma fa ba za ta dinga masa wanki ba. To shine fa baban nan ya zauna ya yi nazari akan wannan abu, sannan fa ya gano cewar Zara Diamond ce take ƙara tunzura ta take yin irin waɗannan abubuwa. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, daga nan sai ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section.